Fir'aun suna ne na lakabin wani sarki gawurtacce da ya yi zamani a zamanin Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salam. Wannan Fir'auna ba shine sunansa ba, lakabinsa ne. Allah Maɗaukakin Sarki daga cikin hikimominsa yana faɗan tarihin da yawa daga cikin waɗanda suka yi zamani a baya, amma baya ambatar sunayensu. Waɗanda ya fi damuwa da ambatar sunayensu su ne annabawa, domin abin da ya shafe su ya shafe su su kaɗai ne, ba za a sake ba wa annabta wa wani ba bayansu. Sannan kuma saboda su zama babban izina da kuma darasi a wurin mutane da har za a amfani da sunayen masu albarka a sa sunan 'ya'ya da sunayensu. Amma mutanen banza Allah bai cika faɗan sunayensu ba, saboda ba damuwar ko manufar ita ce su ɗin ba, manufar ita ce me ya faru da su don kai maka kiyaye. Idan aka faɗi sunansu, za ka fi damuwa da sunan da bincike akan sunan. To ba a buƙatar damuwarka akan sunan, ka fi damuwa da menene ya same shi, ka guje wa abin kar ya same ka. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ba mu labarai akan mutane da yawa waɗanda aka yi zamani da su, Allah bai damu da faɗan sunayensu ba, domin ba so yake su yi popularity ba. Annabawa da waɗanda suka yi gwagwarmaya da su, su ne masu popularity. Shi yasa aka ce Fir'aun. Fir'auna ba shine sunansa ba, laƙabi ne da ake ba wa kowanne daga cikin gawurtattun sarakuna a tarihin ancient Egyptian civilization, wato zamani da ya shuɗe a baya. Ƙasar Masar tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suka fi kowace ƙasa a duniya tsohon tarihi na imperatoriya, kamar yadda ƙasashen Rumawa suke da tsohon tarihi. Sarkinsu yana da lakabin da ake ce masa Kaisar ko kuma Herakl. Ƙasashen Farisa suna da tsohon tarihi na civilization ɗinsu da sarkinsu ake ce masa Kisra. Ƙasar Yaman tana da tsohon tarihi kafin musulminsu da sarkinsu ake ce masa Tubba. Ƙasashen a nan Afirka, ƙasashen da suka fi tsufa da tsohon civilization ita ce ƙasar wato Habasha, wadda yanzu ta haɗe yankuna da yawa daga cikin ƙasashe na East Africa, ba kawai zallan Ethiopia ba, wanda sarkinsu a lokacin ana ce masa Annajashi. To Fir'aun, duk wanda ya sarauta a ƙasar Masar shekaru dubbai da suka wuce, tun kafin zuwan Annabi Musa da kuma zuwansa da bayansa, duk wani sarki ana ce masa Fir'aun. To malaman ƙididdiga na tarihi sun yi ƙoƙarin wai a gano wane ne Fir'aunan da ya yi zamani da Annabi Musa. Wannan sunan ma'anansa sarki, to wane sarkin? Allah dai bai faɗa ba, manzan Allah ma sallallahu alaihi bai faɗa ba a cikin hadisi, in ji malamai. To wane ne? Waɗansu masu bincike na tarihi suka ce sunansa Alwalid ibn Mus'ab. Cikin masu wannan ra'ayin hadda Ibn Kathir tare da Ibn Ishaq. A cikin tafsirinsa Ibn Kathir ya ce sunansa kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, sunansa Ramses Athani, wanda yawanci daga cikin masu bincike na tarihi da athar, archaeologist da historians na zamani duka sun fi ƙarfafa cewa shine Ramses Athani, wato Ramesses the Second, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda ake da gawawwakinsu da aka ajiye a yanzu, wanda idan ka je ƙasar Masar za ka je gidan tarihi kuma za ka iya ganin gawarsa. Wannan gawar ita ce wadda tafi kowace samun gata daga cikinsu, kuma ita ce wanda ko ka shiga kaga sauran gawawwakin, to shi gawarsa sai ka biya kuɗi na musamman kafin ka je ka gani. Kuma akwai ƙa'idoji da yawa na ba za ka shiga da kamera ba, saboda yana ɗaya daga cikin babbar hanya ta samun kuɗin shiga na ƙasar Masar, zuwa aje a ga wannan gawar. To suka ce Ramesses the Second shine wannan. Kuma majalisar fatawa, Majalisul Ifta ta ƙasar Masar, Ita ma ta goyi bayan wannan, ko da gaske ko saboda dalilin siyasa, Allahu a'lamu. Waɗansu kuma suka ce a ɗan Ramses ɗin ne, ɗansa ne, wato wani wanda ake ce masa wato Mernapat, suka ce shi ne asalin Ibnu Ramses Athani, shi ne wannan fir'aunan zamanin Annabi Musa. Daga cikin masu wannan ra'ayin hadda Muhammad Rashid Rida, wanda shi ɗan ƙasar Masar ɗin ne, da kuma wani Bafaranshe, wani likita wanda kuma ya zo ya yi bincike akan, ya koma harkar tarihi, ya ce sun yi bincike akan gawawwaki na waɗannan da aka sa su a matsayin wato waɗannan gawawwaki da aka yi preserving ɗinsu, sai aka ga shi Ramesses da ake ta magana a kansa ba a ga alamar ya mutu ta hanyar ruwa ba ne ya kashe shi, amma shi wannan ɗansan sai aka ga alamar a cikin ruwa ya halaka, kuma an ga alaman traces a cikin hantarsa, akwai alamar yashi a jiki. Don haka sai suka ce wannan shine wanda Allah ya ce a kansa, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Don haka wannan dai a taƙaice shine wanda Allah ya masa laƙabi da Fir'aun, ko shine mai wannan sunan ko ba menene sunansa ba, a cikin Ƙur'ani sunansa Fir'auna. Kuma wannan Fir'auna haka Allah ya rinka maimaitawa, duk inda ya faɗe shi Fir'auna zai ce. Ya maimaita sunansa har sau 74 a cikin Alƙur'ani. Wannan da muka faɗa shine na farko. Ya fi maimaita sunansa a cikin Suratul Araf da Suratul Yunus. Ya maimaita a nan Suratul Baƙara sau biyu ne kaɗai. Akwai kuma inda ya maimaita ya faɗa sau ɗaya ɗaya. Inda ya faɗe shi na ƙarshe shine a cikin Suratul Fajr, wa fir'auna dhil autad. Wannan kuma shine na farko. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ku tuna lokacin da muka tseratar da ku daga Fir'auna da shi da mutanensa waɗanda suke gallaza muku azaba. A cikin wannan akwai babban, wato akwai babbar jarabawa da kuma abin ɗaukan izina a gare ku daga wurin Ubangijinku. Mai Allah ya ce a gaba?
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Na'am.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده، ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Na'am.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. Ubangiji ya ce ku tuna kuma lokacin da muka tsage ruwa, wato kogin nan na Bahar Nilu, fa aghraqna ala fir'aun wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum, da muka tsage ruwan ya kasu kashi biyu, sai ku kuma muka tseratar da ku. Wa aghraqna ala fir'aun, shi kuma Fir'auna da mutanensa sai muka dulmuyar da su, muka halaka su, muka nutsar da su a cikin ruwan. Wa antum tanzurun, alhali ku kuna gani suka halaka, ko kuma kuna gani muna halaka su. Allah ya ce wa idh wa'adna Musa 40 laila, ku tuna kuma yayin da muka yi wa'adi da Annabi Musa akan ganawa da shi na kwana 40. A cikin wannan kwana 40 ɗin kafin ya dawo, sun mattakhaftumul ijla min ba'di, sai kuka riƙi ɗan maraƙi a matsayin abin bauta koma bayan Allah, bayan Annabi Musa ɗin. Wa antum zalimun, alhali kuna matsayin masu zaluntar kawunanku. Thumma afauna ankum min ba'di dhalik, bayan haka mu kuma sai muka yi muku afuwa, la'allakum tashkurun, saboda ku zama masu godiya, saboda ku gode ga Allah.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga cikin ni'imomi masu girma da Banu Isra'ila za su tuna akan Ubangijinsu shine yadda Allah ya tserar da su daga Fir'auna ta hanya mai ban mamaki. Ba yaƙi aka yi suka kashe mutanen Fir'auna ba, ba wani abu ne ya zo na annoba ya cinye mutanen Fir'auna ba, ba waɗansu ne daga wata ƙasar suka zo suka halaka su kuna gani ba, a'a, a kan idon ku Allah ya halaka su. Shine Allah ce wa idh faraqna bikumul bahar, ai wa idh shaqaqna lakumul bahar, ku tuna lokacin da aka tsage ruwa saboda ku. Wannan wa idh faraqna bikum, ko zama lakum ne ma'anan bikum, ko kuma ya zama bikum din bi ma'ana bi sababikum, saboda ku aka tsaga ruwa, abin da ba a taɓa yin haka ba a tarihi. Bi sababikum faraqna al-bahr, saboda ku muka rabe ruwa. Kowane abu daga cikin abun halitta da ka gani a duniya bawan Allah ne, amma kowa da irin yadda Allah ya ajiye shi. Allah ya ajiye ruwa a matsayin ba mai iya control ɗinsa sai shi da kansa. Shi yasa za a iya babban dam, amma in ya zo da ƙarfi dole ya fasa abin da duk aka gina. Shi yasa za a iya dabarbaru na yin hanyoyin ruwa, amma idan Allah ya sa ruwa zai yi ambaliya dole sai ya yi. To wanda ke control ɗinsa shine Allah kaɗai. Sai Allah ce ku tuna lokacin da a kanku muka yi abin da mutane ba su saba gani ba, shine muka rabe ruwa kashi biyu, a tsakiyarsa kuma aka samu hanya. Shine farakna bikumul bahar fa anjaynakum, ku sai muka tseratar da ku, kuka taka ruwan, kuka taka kuka wuce. Su kuma Fir'auna, wa aghraqna ala fir'auna, su kuma Fir'auna da shi da mutanensa muka halaka su, muka dulmuyar da su. Wa antum tanzurun, bayan kun tsallake bakin gaba kuna kallo.